بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى، إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما زاغ البصر وما طغى، لقد رأى من آيات ربه الكبرى. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى؟ ألكم الذكر وله الأنثى؟ تلك إذا قسمة ضيزى. إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس، ولقد جاءهم من ربهم الهدى. أم للإنسان ما تمنى، ولله الآخرة والأولى. وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا، لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى وما لهم به من علم، إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dan uwa al'ummar musulmi mazauna wannan ƙasa ta Ghana, a cikin wannan babban birni na Accra, a wannan fili na Rolling Park, da kuma baƙi da muka zo da su daga Najeriya, Sheikh Alaramma Gangaren Kabu Gwani, wane gwani ciki falshakku.
Allahu Akbar.
Alaramma Ahmadu Suleiman. Sheikh Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya da sauran waɗanda suka rako mu, kamar Sheikh Sanusi, Sheikh Sanusi da amaryarsa Malama Hassana, bisa a jirgi na sa masa Hassan, saboda yana tare da Hassana. Husaini, yau na samu, ai Husaini ƙaramin kenan ko? ‘Yan uwa da suka taro mu, da wanda muka haɗu da su a Lagos muka yi zumunta, duk ina muku gaisuwa wacce ta ƙunshi abu uku. A cikin gaisuwar musulunci akwai abu uku. Na farko akwai aminci. A cikin gaisuwar musulunci akwai albarka. A cikin gaisuwar musulunci akwai rahama. Ya Allah, ka lulluɓe mu da aminci, ka lulluɓe mu da albarka, ka lulluɓe mu da rahama. Wannan gaisuwa ita kadai ta isa ta nuna mana kyawun wannan addini namu na musulunci da kuma alherin da ke ƙunshi a cikinsa. Muna fata Allah ya tabbatar da mu a cikinsa har mu gamu da Allah. A cikin jawabai masu tsada, gwalagwalan bayani da Dr. Abdallah ya gabatar mana, bayani ne akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai abubuwa guda 10 da zan dunkule mana wannan bayani nasa a ciki, sannan kuma na gaya mana wasu abubuwa guda bakwai da kowa zai auna kansa da su a nan. Idan ka shiga cikin ɗaya daga cikin bakwan nan, to ka faɗi. Allah ka tsare mu kan mu ɗaya daga cikin bakwan nan. In muna yi kuma, Allah ya sa mu tuba kafin mu mutu. Malamai suka ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da haƙƙi guda 10 a kanka. Haƙƙi na farko, wujubul imani bihi. Ka yi imani 100% ka saki jikinka, ka saki zuciyarka, ka gasgata 100% cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama annabin Allah ne, manzon Allah ne, wanda Allah ya aiko shi da musulunci, kuma babu hanyar tsira da shiga aljanna sai an bi shi. Mun ji ɗaya. Na biyu, wujubu ta'atihi, dole ka kudure a ranka cewa bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine shiga aljanna. Kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Qila wa man ya'ba ya Rasulullah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Duk al'umma ta kaf za su shiga aljanna sai wanda ya ce baya so. Aka ce waye zai ce ko baya son shiga aljanna? Ya ce wanda ya bi ni zai shiga aljanna, wanda ya saba mun baya son aljanna. Idza amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum, wa idza nahaytukum an shay'in fajtanibu, fa innama ahlaka man kana qablakum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim.
Idan na ce ku yi, ku tashi ku yi, idan na hana, ku hannu. Abin da ya halakar da wanda suka gabace ku abu biyu ne: yawan tambaya mara amfani da kuma saɓawa, a ce su yi su ƙi yi, a ce su bari su ƙi bari. Abin da ya sa suka halaka ke. Sannan na huɗu, wajtinabu ma naha wa zajar. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine na uku ko, idan Annabi yayi tsawa ya hana abu, to kowa ya tattara ina sa ina sa ya daina, domin a cikin yin abin da ya hana a nan halaka take zuwa. Sannan na huɗu, ibadatullahi bima shara'a. Kada mutum ya bauta wa Allah sai akan shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyar, wujubu mahabbatihi, wajabcin ƙauna ga manzon Allah. Ba ƙaunar kaɗai ba, wajabcin gabatar da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a bisa ƙaunar da kake wa kanka, da ƙaunar da kake wa ɗanka, da babanka, da babanka, da matanka, da iyalanka, da duk duniya baki ɗaya. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Babu imani cikakke ga ɗayanku sai ya gabatar da ƙaunata akan ƙaunar da yake wa ɗansa da mahaifinsa da duk duniya baki ɗaya. Abu na shida, wujubu nusratihi wa mu'azarati, wajabcin taimakawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ƙarfafa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ci gaba da aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan wajibi ne akan kowane ɗaya daga cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan wajabcin koyon sunnar Manzon Allah. Wajibi ne kowane musulmi ya ɗau littafi ya je gaban malami ya koya masa waiwaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya san shi ta ɓangare guda bakwai. Na ɗaya, ya san aqwaluhu, maganganun Annabi. Na biyu, ya san af'aluhu, ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na uku, ya san taqariratuhu, abubuwan da aka yi a zamani ko a gaban Annabi ya tabbatar. Na huɗu, ya san sifatuhul khalqiyya, sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam na halitta. Na biyar, ya san sifatuhu al-khuluqiyya, ya san al'adu da ɗabi'o'i da halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na shida, siratuhu qabla al-ba'sati. Na bakwai, siratuhu ba'da al-ba'sati. Waɗannan abu bakwai, ta nan za ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san manzon Allah ta cikin maganganunsa, ka san manzon Allah ta cikin ayyukansa, ka san manzon Allah ta irin abubuwan da aka yi a zamaninsa bai hana ba ko ya goyi baya. Ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yin siffofinsa na halitta, yadda Allah ya kera shi, ya yi masa tsabar kyau, ya yi masa kyan halitta, ya yi masa kyan hali, ya cika shi famfam 100%, ya cika zuciyarsa da imani da ilimi da hikima. Aka wanke zuciyarsa da ruwan Zamzam a lokacin da yake ɗan shekara 4 da lokacin da za ta fi Isra'i. Sannan ka san siran manzon Allah da tarihinsa, kafin a aiko shi waye shi, bayan an aiko shi waye shi. Sannan bayan an aiko shi kashi biyu, rayuwarsa a Maka bayan an aiko shi shekara 13 da rayuwarsa a Madina bayan an aiko shi shekara 10. Me yayi a shekara 13 Makka, me yayi a shekara 10 Madina, yana da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan na bakwai, wajabcin girmama duk wani abu da ke da alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda suka haɗa matan Annabi da ‘ya'yan Annabi da jikokin Annabi da dangin Annabi musulmi. Duka waɗannan wajibi ka girmama saboda Annabi. A girmama matan Annabi, a girmama ɗan Annabi, a girmama jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam, A girmama dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musulminsu. Abin da yasa muka ce musulminsu, ai Abu Lahabi da Allah ya saukar da sura su kutum ya tsine masa, ai in ka duba ta ɓangaren jini, ai ammi yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ammi? Baffa. Me baffa? Da baban manzon Allah Abdullahi da shi kuma Abu Lahabin ubansu ɗaya, shine Abdul Muttalib. Kun ga ta ɓangaren jini shi Banu Hashim ne, kuma ta ɓangaren ɗaukakan nasaba sharifi ne, amma sai rashin shiga musulunci ya share matsayin wannan gaba ɗaya. Sannan abu na takwas, ka girmama sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Girmama sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama, kada ka kuskura ka zagi wani ko ka tauye wani ko ka jingina tawaya ga wani daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama. In ba haka ba, la'ana za ta hau kanka, sai Allah ya tsine ma albarka. Man sabba ashabi fa alaihi la'natullahi wal mala'ikati wan nas ajma'in. Wanda ya zagi sahabbaina, tsinuwar Allah ta hau kansa, tsinuwar mutane ta hau kansa, tsinuwar mala'iku ta hau kansa. Allah ba zai karɓi ayyukansa na nafila ba, balle na farilla. Man sabba ashabi, la tasubbu ashabi, law anfaqa ahadukum mithla uhudin zahaban ma balaga mudda ahlihim wala nasifahu. Kada ku tauye, domin zagi yana nufin tawaya da cin mutunci da shagube da gugar zana da jirwaye mai kama da wanka da ɓatanci da ƙage da sharri. Kada ka kuskura kai wa sahabi. Da ɗayan ku Allah zai masa arziki na gwal kamar girman dutsen Uhudu, sai ka je Madina za ka san me ake nufi da dutsen Uhudu. Jabal yuhibbuna wa nuhibbu, uthbut ya Uhud fa inna ma alayka nabi wa siddiq wa shahidan. Wannan dutse da annabi ya ce muna son sa yana son mu, da annabi ya hau kansa sai ya girgiza. Annabi ya ce dakata Uhud, annabi ne ba kanka da Abubakar da Umar da Usman. Wannan dutsen da za a mai maka da shi gwal, ka sa kujera kai tarabawa har ya ƙare, da tsawonsa a sama da tsawonsa a ƙasa da faɗinsa, ba za ka kamo tafin hannu na alkama na sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Haka abin da ke tsakaninmu da su, radiyallahu anhu wa radu anhu. Allah ya yarda da su, sun yarda da Allah. Wannan aya ta 100 a cikin suratul Tauba abu biyu take faɗa, kowanne kuma ka ƙaryata ka zama ba musulmi ba. Wannan radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah ya yarda da su, sun yarda da shi. Sai mu tambaye ka, wannan labari ne ko hukunci ne? Da Allah ce na yarda da sahabbai sun yarda da ni, labari Allah yake ba mu ko hukunci ya yanke?
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
Wannan aya da Allah ramma ya karanto ita ce aya ta 100 a cikin suratul Tauba. Ita ce sura ta 9, aya ta 100. Wannan aya, bayan Allah ya kasa sahabbai kashi biyu, akwai as-sabiquna al-awwalun, su da wanda suka yi hijira daga Makka suka zo Madina da sauran garuruwa, da kuma 'yan gari, su ne ansar, wanda ya kira su muhajirun, wanda ya kira su ansar. Kowane suna daga cikin suna biyu na an tsago shi ne daga aikin da suka yi. Wannan ya ƙaurace, wannan ya taimaka. Da haka baka rabo a ɗayan biyu a musulunci, ko ka hana ka rabu da abinka, ko ka ba da abinka. Muhajir wanda ya bar ƙasarsa, ya bar garinsu, ya bar gidansa saboda Allah. Ansar wanda ya ba da gidansa, ya ba da kuɗinsa saboda Allah. Da wanda ya bar kuɗinsa saboda Allah, da wanda ya ba da kuɗinsa saboda Allah, su ne muhajiruna da ansar.
Allazina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah
الله ورسوله أولئك هم الصادقون.
ulaika Allah ya ce ulaika humus sadiquna. In baka san su ba, su ne masu gaskiya. Don in ka ga mai gaskiya, me za ka yi? Zai ce ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya. Da muka ce Allah, su waye masu gaskiya? Sai ya ce wasu sahabbai ulaika humus sadiquna. Masu gaskiya su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da Allah ya ce radiyallahu anhu wa radu anhu, labari ne ko hukunci ne? Idan labari ne, me matsayin labarin da Allah ya bayar? Gaskiya ne. Idan hukunci ne, me matsayin hukuncin da Allah ya yanke? Adalci. Saboda haka wanda ya ce hukuncin da Allah ya ba adalci ba ne, ko labarin da Allah ya bayar ba gaskiya ba ne, me matsayinsa? To da haka wannan cewa Allah ya ce na yarda da su, sun yarda da ni, in ka ɗauke shi a matsayin labari, to Allah ya ba da labarin gaskiya, dole mu gaskata haka. In ka ɗauke shi a matsayin hukunci, to mun yarda da wannan hukuncin na Allah ya mana daidai, kuma mun san adalci ne. Dan Allah baya yarda da wanda bai cancanta a yarda da shi ba, kuma Allah baya barin wanda bai cancanta da shi yarda da shi ba. Da haka an samu yarda daga ɓangare nawa? Daga ɓangare biyu. Allah bai ce sun yarda da ni ba. Da wani sai ce ai to shi bai yarda da su ba, ko kuma ya ce na yarda da su. Da wani ya ce to ai su ba su yarda da Allah ba. Sai Allah ya ce sun yarda da ni, na yarda da su. Kai ko me naka? Kai ma sai kai ƙoƙari ka shiga cikin wanda zaka yarda da Allah ya yarda da kai. Kai ba tabbas. Wannan ko ba su suka faɗa ba. Da su suka faɗa sai mu ce kai amma sahabbai kun zuga kanku. To sai Allah ya zama shi ya faɗa da kansa. Kaga magana ta ƙare. Abu na tara, girmama malaman sunna. Yana cikin haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama masu ci gaba da karantar da sunna a mutunta su, a girmama su, domin su ne magada annabawa. Al'ulama'u warathatul anbiya, al'anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhama, innama warrathu ilma, faman akhadha bihi akhadha bihadhin wafir. Malamai su ne magada annabawa. Annabawa ba su bar gadon zinare da azurfa ba. Abinda annabawa suka bari gado shine ilimi. Ilimin me? Ilmul kitabu was sunna. Wanda ya koyi ilimin kitabu was sunna shi ya gaji annabi, kuma shi ya ci gaba da aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da haka masu ci gaba da wannan aiki dole a ga girman su, a ga darajar su, in sun yi kuskure a yi musu gyara cikin hikima, cikin girmamawa. Saboda Allah ya kasa duniya biyu: ismun ya'lamun, ismun la ya'lamun. A duniya dai daga wanda ya sani sai wanda bai sani ba. Wanda ya sani Allah ya wajabta masa ya koyar, wanda bai sani ba Allah ya wajabta masa ya koya. To idan malamai suka ci gaba da koyarwa, wanda baya sani bai sani ba ya ci gaba da koyo, to duniya za ta zauna lafiya. Amma aka rasa ɗaya daga ciki, ga mai neman koyo amma babu mai koyarwa, ko ga mai koyarwa amma babu masu koyo, an shiga matsala. Yasa ya ce fas'alu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamun. In ba ku sani ba, ku tambayi wanda ya shina. Man su'ila an ilmin fa khatamahu uljima yawm al-qiyama bil jamin nar. Wanda aka yi masa tambaya akan ilimin da ya sani ya danne, Allah zai masa linzamin wuta ranar alkiyama. Da haka wannan yana cikin abin da ya zama haƙƙi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na 10, in bid'a, yin tir tir yan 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 da bid'a. Duk abin da aka ce bid'a ne, yi baya da shi, guje shi, yi tir da shi. Domin bid'a kishiyar sunna ce, kamar yadda tauhidi kishiyar shirka ne, shirka kishiyar tauhidi ne. Ba za a taɓa haɗa sunna da bid'a ba, kamar yadda ba za a haɗa tauhidi da shirka ba.
Saboda haka duk mai son annabi dole kuma ya guji duk wani abu da zai kishiyanci annabi. Ba ku abin da yake kishiyantar annabi irin wani ya kirkiro wani abu ya ɗora mutane a kai ya ce su bauta wa Allah. Shi ne bid'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Dukkan bid'a bata ce, kuma dukkan bata yana wuta. Bid'a tana rarrabuwa ta shigo cikin mutane ta hanyoyi da yawa. Amma akwai bid'a a babin aqida, akwai bid'a a babin ibada, akwai bid'a a babin mu'amala, akwai bid'a a babin akhlaq. Babuka huɗu bid'a take dannowa. Mafi munin bid'a shine wacce ta shigo a cikin babin aqida da tauhidi. Ka kudire wani abu sabanin koyarwa annabi kuma ka bauta Allah da shi, ko ka ƙaryata wani abu daga cikin abin da annabi ya ba da labari na labari ko na hukunci, ka gina wani abu a kai. Daga nan duk bid'o'in da suka yaɗu a duniya ta wannan babu suka fito. Babu ko dai mutum ya ƙaryata wanda manzon Allah ya faɗa, ko kuma ya ƙi aiki da wanda manzon Allah ya faɗa, ko kuma ya yi tawili ga wanda manzon Allah ya faɗa, tawilin zai fitar da shi daga ma'anar da manzon Allah yake nufi zuwa ga ma'anar da shi yake so. Son rai kenan. Haka malamai suka ce abin da ke kare mutum daga bid'a abu uku ne, abin da ke kai mutum bid'a abu uku ne. Na farko, abin da zai kare daga bid'a shine ilimi. Na biyu, adalci. Na uku, tsoron Allah. Abin da zai kai ka bid'a, na farko jahilci, na biyu zalunci, na uku son zuciya. Duk da kaga dan bid'a waɗannan uku ne, ko dai ya jahilci abin, ko ya zalunci abin, ko ya take abin yana sani. Shi ko malamin suna ya san abin, ya yadda da abin, ya karɓi abin, sannan ya yi adalci wajen fassara abin ya dace da annabi ya koyar, kuma tsoron Allahnsa ya hana shi ya sabawa abin. Wannan shi yake kare mutum daga faɗawa bid'a. In ka riƙe waɗannan goman a dunkule, shine saƙon da Dr. Abdullah Hafizahullah ya faɗa mana. Allah ya saka mata alheri.
Amin.
Ni abin da zan ce a dai cikin babin son annabi ne da haƙoƙinsa shine kiyaye abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kiyaye ko a daina. Akwai sako da Abu Hurairah ta Allah ya ƙara masa yarda ya kawo mana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Bukhari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ijtanibu as-sab'a al-mubiqati, ijtanibu as-sab'a al-mubiqati. Akwai wasu manya-manyan gima-giman ɗirka-ɗirkan rusa-rusan zunubai guda bakwai, kaka kuskura ka aikata ɗaya daga ciki. Wallahi abu mamaki, mun za abu mamaki, wani bincike da muka yi, duk abin nan bakwai muna aikatawa, duka bakwai. Wani shi kaɗai yana yin bakwai, wani a bincikenmu shida yake yi, wani a bincikenmu biyar yake yi daga cikin bakwai, wani a bincikenmu huɗu yake yi, wani uku, wani biyu, wani ɗaya. Mun samu ‘yan kaɗan wanda a zahiri ba sa ko ɗaya daga cikin bakwai ɗin nan. Allah ka sa muna ciki. Domin wani abu bakwai. Abu bakwai aka rama kalla, wannan wa'azin naka ne, ba nata ba ne, ba nasa ba ne, da kai nake mai saurari. Ka riƙe wa'azin nan da kyau, ka koma gida kafin ka kwanta, ka auna kanka da abubuwan nan guda bakwai. Wanne kake yi? Wanne ka taɓa yi ka bari ka tuba? Wanne kake shirin yi? Wanne kake yi a yanzu? Guda nawa kake yi a cikin bakwai? Na'am? Akwai ya san su ma ko ba sai an faɗa ba. Ijtanibu as-sab'a al-mubiqati. Me ma'anan ijtanibu? Ka nisanta. Kamar lokacin corona nan da aka ce a ba da social distance 2 meter ne ko 3 meter ne, To shi wannan abin da Annabi ya ce a ba da distance tsakanin mu da shi, wanda ya wato adadin mita ba iyaka. Shi ne ma'anan ijtanibu, ka bari, ka watsar, ka guda, ka nisanta, ka gudu, ka ja da baya, kai watsi, ka kore wasu abubuwa guda bakwai. Ba dukan ba iya abubuwan da suke halakawa kenan ba, amma Allah ya raba ka da bakwan nan, ana sa ran ragowa ma za ka ba su. Kuma bakwan nan kowanne akwai nassin aya a cikin Alkur'ani da ya yi magana akan bakwan nan. Abu na ɗaya, al-ishraku billah. Malam, kana shirka? Al-ishraku billah, abu na ɗaya daga cikin abu bakwai da in kana yi ka halaka, shine haɗa Allah da abokin tarayya. Me ma'anan haɗa Allah? Haɗa Allah da abokin tarayya. To dole ka san Allah, ka san abokin tarayya, kuma ka san yadda ba a haɗa su. Shi ne ta'arifin guda uku ne. In baka san su ba, za ka mutu kana shirka baka sani ba. Kuma a zo lahira ka ce wallahi rabbina ma kunna mushriki. Allah, mun rantse wallahi ba mu shirka ba, kuma ka yi. Al-ishraku billah, ka san Allah. Ana sanin Allah ta hanya uku: fi rububiyyatihi, cewa shi kadai ya halitta, shi kadai ya mallaki halitta, shi kadai yake gudanar da halitta. In ka riƙe wannan uku, to ka tsaya akan ma'anar rububiyya. Na biyu, fi uluhiyyatihi, ka san Allah shi kadai ya cancanci bauta. Duk wanda aka bautawa ba Allah ba, to an saka bauta inda bai kamata ba. Sannan na uku, fi asma'ihi wa sifatihi. Allah yana da sunaye, yana da siffofi, yana da ayyuka. To waɗannan siffofin da ayyukan na Allah da sunayen, babu wanda ya kama da Allah a cikinsu. Shi kaɗai ne a sunayensa, shi kaɗai ne a siffofinsa, shi kaɗai ne a cikin ayyukansa. Baya karɓar abokin tarayya waɗannan babukan guda uku. Shi ne ma'anan korewa Allah abokin tarayya. Abokan tarayya nan mun lissafa su, mun ga guda 10 ne. Su abokan tarayya guda 10 ne, waɗanda bincike ya nuna cewa in mutane suka ƙi bauta wa Allah shi kaɗai, to nan gurin suke faɗawa. Shi ko faɗawa cikin shirka, kafin faɗi waɗannan abokan tarayya guda 10, mutum yana faɗawa shirka ne in ma dai a cikin ayyukan nan ka ce wani ne daban ba Allah ba yake yin su, ko ka ce a'a, wani ya yi tarayya da Allah a cikin abin da Allah yake ɓanta da shi, ko ka ce wani yana taimakawa Allah a cikin abin da Allah yake ɓanta da shi. Kamar ka ce wani yana taimakawa Allah ya kashe, ko yana taimakawa Allah ya raya, ko ya yi tarayya da Allah wajen kashewa, ko ya yi tarayya da Allah wajen rayawa, ko kuma a'a, shi yake rayawa ma ba Allah ba, ko ya yi tarayya da Allah, ko shi yake raya ba Allah ba, ko kuma yana taimakawa Allah wajen kashewa da rayawa. Ko me wannan abu, to bari ku ji su. Duk masu shirka da Allah ta babu nan 10 suke shigowa. Na ɗaya, akwai masu bauta mala'iku. Shi da ya tashi yin shirka sai ya ce wai mala'ika shi ma a bauta masa yadda ake bauta wa Allah. Shi sa Allah zai kira mala'iku ya tambaye su, a haƙula iyyakum kanu ya'budun?
قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون.
A lahira Allah zai tara mala'iku. Ka san waye mala'ika? Wata halitta ce da Allah ya ta da haske. Ka san mala'ika wanda bai taɓa sabawa Allah ba. Ka san mala'ika shi ne wanda baya ci baya sha, haka Allah ya halicce shi. Babu mace mala'ika, babu ɗa ba jika mala'ika, ba sa yin tsatso, ba sa haihuwa. Ko ba wanda ya san adadinsu sai Allah.
Ko ba sa karɓar umarnin kowa sai Allah. Akwai wani masallaci a sama daidai Ka'aba yake, sunansa Albaitul Mamur. Kullum mala'ika 70,000 yake shiga yi ibada, in ya wuce gobe kuma wani ce za ta fi. Jibi ma haka, gata ma haka. Ba san yaushe aka fara ba, ba san yaushe za a kare ba, ba san daga ina suke zuwa ba, ko ba san sun yi sallah ina suke tafiya ba. Za a zo da wutar jahannama ranar alkiyama, mala'ika biliyan 4 da miliyan 900 ne suke ɗauke da wutar jahannama. So da ya ce tana da zimam 70,000, kowane zimam mala'ika 70,000 yake riƙe da ita. Kaga 70,000 sau 70,000 shine biliyan 4 da miliyan 900, adadin mala'ikun da za su ɗauko wutar jahannama. Amma tana ƙoƙarin fusgewa. Allah kaka samu shiga jahannama. To ba wanda ya san wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ranar da Allah zai tashe su gaba ɗaya sai ya ce wa mala'iku, waɗannan su ne suka kasance gare ku suke bauta? Su ce subhanaka, ba tsarki ya tabbata gare ka, waye isa? Bal kanu ya abuduna aljinna, ba mu suke bauta ba, aljanu suke bautawa. Kun ga mala'ika yayi ne ya kuɓuta kenan. Duk wanda ya bauta mala'ika, mala'ikan ba ruwansa, bai sa shi ba, bai san shi ba, bai ma gan shi ba, ba su wata yarjejeniya ba, ba su taɓa haɗuwa ba. In ma sun haɗu bai san sun haɗu ba. Kun ji ɗaya? To na biyu, akwai masu bauta wa mutane. Mutanen nan har akwai masu bauta wa annabawa, akwai wanda suka bauta Annabi Isa, akwai wanda suka bauta Uzairu, akwai ma masu bauta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa. Dan za su zo su ce shi yake kashewa, shi yake rayawa, ya ba su ko ya hana su. To waɗannan annabawa Allah zai tambaye su ranar kiyama, ku kuka ce a bauta muku? Su ma annabawa su ce a'a. Aka ba da misali da Annabi Isa. A anta qulta lin nas ittakhizuni?
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب.
Kun ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam, in Allah ya tambaye shi, kai kace a bauta mata? Ba ruwana. A tambaye su, na ce ku bauta? Ce ne ku bauta wa Allah shi kai, ku haɗa shi da abokin tarayya. Annabi ya yi me? Annabi Isa ya yi me? Annaba sun yi me? Sun kuɓuta. Nawa kenan? Biyu. Sai masu bautawa aljanu. To ana aka samu matsala. Aljanu sun gaya mana su iri biyu ne. Akwai musulmi, akwai kafirai. Akwai salihai, akwai waɗanda suke ba salihai ba. Su suka faɗa da bakinsu, Allah ya kaito mana a suratul Jinni. Don haka a cikin mutane ma akwai irin wannan nau'in. A cikin mutane akwai musulmi, akwai kafirai. A cikin mutane akwai nagaru, akwai gurɓatattu. To gurɓatattun mutane suna haɗa kai da gurɓatattun aljanu, sai a haifar da shirka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai a haifar da shirka. Kaga mutum yana bautawa aljani, tsintsin tsintsin burbura, inna uwasu mai dankobar haza ‘yan Fulani mai kokuna, sarki alaji, a ce musu iska, a ce musu wato fatalwa, a ce musu dodanni, a ce musu mutanen ɓoye, duk aljanu ne, a ce musu ruhanai. Duk wannan damfara ce, duk aljani ne, ba wani ruhani aljani ne, ba wani mutanen ɓoye aljanu ne, ba wani barhaza aljana ce, ko malam mai ruhanai, mai shaidanu ne, shaidanu ne. Akwai littafi da ake koyan alaƙa da aljani. A cikin littafin, ba zan gaya muku sunansa ba, amma a cikin littafin kowane shafi ka buɗe za ga sunan aljani da irin sunan da za ka kira na aljani da abin da za ka yanka masa da irin turaren da za ka yi bayyana. Ce maka kai shege ba sallama, yaya ka kira ni?
Ka ce so nake ka taimaka mai, ce ka yadda kai cikakken iblis ne, dan ni ba na hulɗa da wanda ya imani da Allah. Sai ka ce a ni na imani, ce to kar ka sake kira na. In ka ce na ban yi imani da sai ce to sai ka tabbatar man cewa baka imani da Allah ba. Ya zan tabbatar ma? Sai ce taka Qur'ani, raba shi biyu, ka taka rabi, ka taka rabi. In ka ce ba zan iya bai, ce to ba za mu hulɗa da kai ba. Ko ɗauki jini ka rubuta aya, ko wurga Qur'ani cikin najasa, ko daina sallar la'asar. Wasu ka gaya mana ko wani ɗan kasuwa, duk yadda za a yi la'asar sai an neme shi an rasa, baya la'asar. Ashe wai aljanu ne suka bashi sirrin kuɗi, suka ce duk yadda ya kuskura ya sallar la'asar kuɗin zai ƙare, sai daina la'asar. Sallah huɗu yake baya ɗaya, da wanda ya huɗu, da wanda ya uku, da wanda ya biyu, da wanda ya ɗaya, duk su sallah a wajen Allah ba, da biyar ya ce ai. Shedan ya hana shi ɗaya. Ko ya ce yi zina da uwarka ko da ‘yarka, ko je ka ka yanka mutum, ko ɗauko jariri ka farɗe shi, ko je ka ka ɗauki abu da rai ka binne shi da rai. Sai an nuna maka wani abu na rashin imani da rashin mutunci, sannan zai tabbatar cewa wannan shege ne shi. Eh, ka shigo layi, me kake so? To sai fare maka abin da kake so wanda shi kuma zai iya. Dan ba komai zai iya ba. Eh, ba komai zai iya ba shi ma shedani. Akwai abin da zai ga maka, to iya abin da zan iya kaza. Sai ce to kai kuma in za ka yi hulɗa da mu fa ka daina kwalliya, ka daina ado. Wani ma ya hana shi aure, wani ya hana shi zama cikin mutane. Kisa duk za ka ga boka ƙazami ne, kuma a gan shi a cikin datti kamar dodo, cikin tsami, ƙazanta, kuma da shiga ta ban tsoro, da kayan ƙarni, da kayan tsami, da kayan wari, da kayan samami, da kayan ɗoyi, duk a nan za ka ga bokaye suke karewa. To a nan ne shirka ta yawa a babin alaƙa tsakanin shaidanu da mutane. Kun ji uku? To akwai kuma masu bautawa rana da wata. Allah ta'ala ya ce, la tasjudu lishamsi.
لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون.
Allah ta'ala ya ce, wa min ayatihi khalqus samawati wal ard wa min ayatihi al-lailu wan naharu wash-shamsu wal qamaru. Wa min ayatihi al-lailu wan naharu wash-shamsu wal qamaru la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar. Ha? Yana cikin ayoyin Allah rana da wata da taurari. La tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar, kan kuskura ku yi sujjada ga rana da wata. Wasjudu lillahi allazi khalaqahunna, ku yi sujjada ga wanda ya kirkire su daga babu. In kuntum iyyahu ta'budu, in kun kasance gare shi kadai kuke bauta, to ka ku bauta rana da wata. Akwai wanda sai rana za ta faɗi sai ya je mata sujjada, shi kuma irin nasa shirka kenan. In za ta fito ma ya mata sujjada. Muna yara mun tarar da irin wannan ragowar abu. Idan rana ta yi kusufi za ce, rana rana buɗe buɗe mu yanka miki ragon suna ki sha jini shar shar, ki sha jini shar shar. Shirka! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maimakon ai sallah sai a zo a dinga wannan, mutane suna yawo, rana rana buɗe buɗe mu yanka miki ragon suna ki sha jini shar shar. Kuma ga rana ta wuce, a'a rana ta buɗe, sai a zo a yanka rago a wawwatsa jini. Shirka malam. Rana da wata fitilu ne ba, fitilar Allah ce kawai ko? Ya za a bauta fitilar Allah? Ina mai fitilar? Mai fitilar za a bauta ba fitilar ba. Za ku je bauta fitilar Allah, kamar ka zo dubi wannan fitilar ce da ake rikodin, ka ce za ka bauta mata. Fitila ce ta Allah. Ba ta da iko ta kashe ko ta ra ko ta baya ko ta hana ko ta daga ko ta kaskanta. Sannan akwai masu bautawa, ni na gani da idona bayan na karanta a littafin Aldiyanat wal Mazahib Mu'asira, kuma na gani da idona mutane suna bautawa saniya.
Saniya, alaji. Babban mutum mai ilimin zamani, ya kai matsayin profesa, amma zai tafi makaranta ya bada lacca, sai ya kwanta gaban saniya ta taka shi tukuna ta ba shi sa'a a India. Kaga ce profesa ne na mathematics, isa boko aikin banza ne in babu karatun addini a cikin. Profesa, an taɓa gayyato wani babban profesa, amma ɗan addinin Sikh ne, masu bautawa wannan saniya ne. Aka kashi Kano, zai zo ya lacca akan wani babban ilimin da ya kware. Sai aka bi da shi ta mayanka, kara, muna kiranta kara. Sai ga an ɗauro sa kafa ɗaya ta gaba da igiya, ta baya da igiya, ana ja ana makar sannan. Da aka wulwula sannan aka nana shi da ƙasa, likitan nan sai ya suma. Shi direban da yake tuka shi ma bai san ya suma ba, sai da ya je fakin da ya leƙa sai ga mutum a kwance, ya zuba masa ruwa ya farfaɗo. Sai ce ai wato shi saniya yake bautawa. Sai kuma ya ga a wannan ƙasa ana wulaƙanta saniya. Sai aka ce a nan ƙasar wallahi saniya ta shiga tukunya tana shan mamaki. Allah ka ce wallahi Allah naka, amma kuma ba Allah bane. Mu nan da ka gani masu ilimin tauhidi, saniya in ta sha wuka mala ba abin da muke yawa a jikinta. Kaga fatar saniyan nan za mu yi belt, mu yi wallet, mu yi takalmi, mu yi ganda mala, yawwa, mu yi ragadada. Muna da cow leg, muna da cow tail, muna da rasu ne, mu ci kan, mu ci kafar, mu ci jelar, sannan kuma ƙashin mu chop, kayan cikin mala ai mana fate-fate da su. Mu sha manta, mu sha madara, mu ci nama, kuma fatan ma kuma mu yi buzu. Ko da za a buzun saniya muka yi sallah a gidan Alhaji Hussaini. Ka gani? Saboda haka mu a gurin mu saniya ba abin bauta bace. Kuma abin takaicin ka ga bidiyon na wallahi malam sai ka sujjada ka gode Allah da ya ka musulmi. Mutumin ya kwanta, saniyar ta dora masa kafa haka. Ya ji daɗi, ta yabe shi. Dan adam wai har ya wulaƙanta wulaƙancin da zai kwanta a ƙasa saniya ta taka shi kuma ya ji daɗi. Malam, mun gode wa Allah da ya musulmi. Sannan na ga masu bautar ɗan biri, biri. Ka gani ba? Mutanen suna zuwa yana ɗora musu hannu a ka. Wanda birin bai ɗora musu hannu a ka ba sai ga koma gaba yana ta roƙon birin. Sai ya dawo sai birin ya ga ɗora ma sai ya ga ya gode wa Allah da biri ya ɗora musu hannu a ka. Mu ka ɗan biri a gurinmu a namu ilimin na tauhidi. In ga ɗan biri kusa da mu sai za a yi wasa da shi. Ba ma mu muke wasan ba ma. Yara suke kallon biri a gidan zoo. Amma ɗan biri kamar da shi Allah. Malam, ɗan adam ya lalace, abun banza yake zama. Sannan na ga masu bautan macizai, na ga masu bautan wannan abun bakin na mai jemage. Jemagu ne ga su akan wata katuwar bishiya guda biyu, aka harba bindiga da yamma, sai jemagun nan su tashi su inuwa a sama, sai mutanen su faɗi su sujjada. Jemage, jemage. Kai, mutum ya rasa tauhidi ya yi asara. Akwai masu bautar macizai, kuma abin takaici za su je cikin macizan su zauna, macizan su suna kewaya su ba sa saran su, saboda sun yi imani cewa macizan su ma suna su ba su abinci kuma su bauta musu. Kai, rannan ma wani tura min wani bidiyo, na ki tura mutane ne saboda tumbur yake, shugaban addinin baya sa wando, baya sa riga, tumbur zindir tsirara haihuwar uwarsa. Ya taho gaba da shi da mai binsa, shi ma ba wando, suna tafiya suna ɗaga mutane hannu, ana ta faɗuwa ana gaishe shi. Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tumbur ga wani addinin ba zai faru jini ba. In ka zama shugabansa sai kai tumbur. Ga jela tana ta yawo malam ta liman. Kai, Allah ka kashe mu akan tauhidi ma. Yana tafiya jela tana yawo kuma wai liman ne. Mutane kuma suna ta faɗuwa suna gaisuwa. Ka duba ko da corona nan ta zuwa, ko da suka dinga wanka da kashin shanu, wai za su samu magani. Mala, ko waɗanda shirka su shine su je kabarin waliyai. Wannan da ido na daga an tura bidiyon wani ya je kabarin wani shehi yana cewa, ya kai mai wannan kabari, akwai fa damuwa, kasuwa ta ta tsaya, ƴata ba ta samu aure ba, ɗana ya kan gari, Ya kai ma'abocin wannan kabari da kake kwance, ka taimaka. Na ce ina wane kai wane shi? Shi ɗin nan ma fa aya ce, ya mutu an masa kabari an binne shi. To ai nuna ba Allah ba ne. In ya isa ya ture wa kansa mutuwa, in ma ban da damsul basiratin ji mai ahalari, yaya za ka je kabari ka ce wai mai kabarin waye maka gafara ko biya maka buƙata, alhalin shi yake buƙata kuma kai masa addu'a? Mu a sunna mun je makabarta addu'a muke wanda yake cikin kabarin. In mun je kabarin Annabi mu masa sallama, assalamu alayka ya rasulullah, jazakallahu anna wa anil muslimina khairan. Sai Annabi ya ce wa alayka assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu yi wa Abubakar sallama, mu yi wa Umar sallama, mu wuce Bakiya mu je mu musu addu'a, mu wuce Uhud mu je mu musu addu'a. Mu haka muke ziyara sunna. Amma ziyarar makabarta a bida, mutum kan kabarin zai je ce ya kai ma abocin wannan kabari, ina da damuwa, ka yaye mu. Yaye maka? Shi ya yaye wa kansa mana, ya fito da kansa daga nan. Allahnmu ne ya kashe shi, Allahnmu ne ya sa shi a wannan kabarin, kuma yana nan yana masa hisabi. Wataƙila ma ɗan wuta ne, baka san ma kabarin waye ba. Wata rama abin takaici, a wata ƙasa wani bature ne, bature kafiri, ya zo yana mai da mutane kafirai. Sai mutuwa ta zo masa, sai su yi bayi guda uku. Sai ce wa bayin, zan yanta ku bayan mutuwa ta, amma abin da nake so, in na mutu ku ɗebi kuɗi na kaɗan ku yi min kabari, ku kabarin kwalliya, ku shiga gari ku ce wa mutane kabarin waliyin Allah ne. Malam, bayin nan bayan batura nan ya mutu suka ɗebi dukiyar gaba ɗaya, suka ware ɗan kaɗan, suka yi makabari, suka yi gini, suka yi siminti, suka yi rubutun Larabci, sai suka sa kayan Laraba suka shiga gari. Na ce haza wali min awliya Allah, wali min awliya Allah, ja ilaikum bi madad fa mata ala tariq. Wani wali ne ya zo muku daga wata ƙasa, zai kawo muku ziyara, iyaye muku damuwa, sai Allah ya sa ya mutu a hanya. Ta'alu ila kabari. Sai jama'a suka tafi malam, sai da aka shekarar shekaru ana bauta kabarin na a matsayin wali, a shi wani kafirin bature. Shi yasa Dan Fodiyo ya ce ruba kabar yuzar sahibu finnar. Da yawa za a je kabari ana neman gafara, wanda yake cikin ba shi na ba ko yana wuta. Da haka tsakaninmu da kabari sai dai mu ce Allah in musulmi ne kai gafara, in kafiri ne ka kara masa azaba. Amma ba za mu je kabari mu ce wai mai kabari ne mana gafara, babu shi wallahi. Shi ne aqidan mu, kuma akai za mu rayu, akai za mu mutu. Muna fata kuma Allah ya kira mu akai. To wani irin shirkarsa kenan. Wani shi kuma shirkarsa farjin mace yake bautawa. Da safe matarsa za ta yi tsirara ta haka, sai zo ya kwanta ya sujjada. Wannan abu da yake bautawa. Ba kyau. Addini ne, in ka duba addiyana da mazahibul ma'asir aka gansu kuma suna da mabiya. Malamin mutum ya lalace fa, shikenan, ba da wani amfani. Duk da nake da Allah ya ɗan adam ka zo kana bautar malam, masu Sikh suna nan, masu wane ne suna nan, addinai daban-daban. Kuma wai duk sun ɗauka wannan wai shine Allah, ko shine zai biya musu buƙata, ko shi yake raya su, ko nasarorin da suke samu a duniya ta hanyar nan. To na ƙarshe wani kuma zuciyarsa yake bautawa. A fara'aita man ittakhadha ilaha.
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون.
Kun ji, a fara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, baka ga wanda ya mayar da abin bautarsa shine san ransa ba. Waɗannan ko masu cewa babu Allah ma, wasu sun gana suna ga sun yi wayo, su suna ga sun sami yanci, to sai zuciyarsu ta zama ita ce Allah su, domin ita take sarrafa su. San ransu da san zuciyarsu suka mayar Allah. Suna nan da yawa ba sa sallah, su ba sa duk waɗannan abubuwan da muke bauta, ba sa bautawa. In kai magana su ba sai dama da komai ba, to san zuciyarsu kuma shine Allah su. Dan me Allah ka abin da zai sa ka kayi kayi, abin da zai hana ka ka hannu, shine san zuciyarka.
To su abin da suke bautawa son zuciyarsu shine abin bautarsu. Don haka ‘yan uwa, tauhidi, tauhidi, a nisanci shirka. Domin Allah ya fito ya gaya wa duniya cewa kowane zunubi kake, komai girmansa, in ka mutu ka je lahira Allah zai yafe maka, amma ban da shirka. Me Allah ya ce?
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Inna Allah, ku duba wata inna, harfu tawkidin wa nasbin mushabbahun bil fi'l yarfa'u isma wa yarfa'u menene yansabu isma wa yarfa'u khabara. Wannan inna ana zuwa da ita, malamai su ce mana hakika, ko su ce dahir, ko su ce lalle, ko su ce tabbas. Inna Allah, lalle, hakika, tabbas, dahir, Allah la ya gafiru, baya gafara, an yi shirka bihi, in an haɗa shi da abokin tarayya. La ya gafiru ishraka bihi, baya gafarcewa yi masa shirka, baya yafewa. Shine ma'anar an yi shirka din, bi ma'anar ishrak, ai masa shirka ba zai yafe ba. Amma ba sai mutum ya mutu. In ka tuba kafin ka mutu ka daina shirka, Allah zai yafe ma. Amma in kana yin shirka mutuwa ta same ka, wallahi tallahi ba kai ba aljanna har abada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Bilal, tashi kai kira ka ce ba wanda zai shiga aljanna sai mu'mini. Allah ka sa mutu da tauhidi, ka sa mutu da imani, ka sa mutu akan sunna. Sannan Allah ta'ala ce wa man yushrik billahi fa ka'annama kharra.
ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Wa man yushrik billah, wanda ya hada Allah da abokin tarayya, fa ka'annama kharra min as-sama, kamar ya rikito daga sama. Malam, ka rikito daga sama ina za ka? Bayan mutum ya rikito daga sama, saman ma ba a faɗi zurfinta da tsawonta ba, kawai ya rikito daga sama. Fa ka'annama kharra min as-sama. Sannan ka san kharra fa ba fa ka taho da kafa ba ne, ka taho da fuskar ne ko ka taho da ka ka wuntsuro daga sama, shine kharra min as-samai. Sannan me zai faru? Yana shawagi, sai ce fa takhtafu tayr. Sannan ga irin manyan tsuntsaye na gaggafa, su shirwa, su shaho, su mikiya, suna bincika sun ga nama, wannan iciki can, wannan ita fitar. Au tahwi bihi rihu, ko iska ta dinga shawagi da shi, fi makanin sahiq ay ba'id, ta cilla shi wani guri mai bala'in nisa. Haka Allah ya kamanta wanda yake shirka, saboda ba reshi ba makoma sai wutar jahannama. Malam, ko da an ce wutar jahannama aka siffanta daga haka cewa jahannama ranar alkiyama aka zira mutum, kafin ya je ƙasa shi ya shekara 70 yana sawaki. In an zira mutum jahannama, kafin ya tarar da ƙasanta sai ya shekara 70 yana shawagi. Allah kaka sa mutum muna shirka. Da kun ji da Allah ya ce zai mai da masu shirka. Ya ce duk aikinka, dukkan aikinka, wallahi in kai shirka ya rushe. Walaqad uhiya ilayka.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك، لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Walaqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika. Allah ya ce na maka wahayi, na yi wahayi ga wanda suka gabace ka. La in ashrakata, la in ga lamu tawkidi, lamul qasami, ga inna harfu shart. La in ashrakata, lalle wallahi da za ka yi shirka, la yahbatanna amaluka, da aikinka ya ruguje, wala takunanna, kuma wallahi da ka kasance minal khasirin, cikin tababbu.
Balillaha fa'bud wa kun min shakirina. Bauta wa Allah shi kadai, ka zama cikin masu godiya, masu tauhidi. Sannan Allah da ya ba mu kissa annabawa sai ya rufe da cewa walau ashraku.
ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Da Allah ya lissafo annabawa 18 a cikin suratul An'am, da ya zo ƙarshen sai ya ce da za a ce sun yi shirka dan musiba, Allah ya ce da duk sai na rubuce darajar su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kakka samu mutum muna shirka, da na rubuce darajar su. Shi yasa kuka ga da'awar Ahlus sunna abu biyu take ba ƙarfi: tauhidi da sunna a wajen koyarwa, a wajen yaƙi kuma shirka da bid'a. Mun fi damuwa da mu wayar da kan mutane akan su nisanci shirka, domin shirka shiga haƙƙin Allah ne, bid'a kuma shiga haƙƙin annabi ne. Kuma mun fi damuwa da mu koya mutane tauhidi, domin tauhidi shine haƙƙin Allah, sunna kuma haƙƙin annabi. Idan kai tauhidi to ka bauta wa Allah, in kai sunna ka ba annabi. Idan kai shirka ka saba wa Allah, idan kai bid'a ka saba wa annabi. Da haka kishiyan juna ne, shirka ƙawar bid'a, tauhidi abokin sunna, kuma ba sa haɗuwa. Ba za ka ce ina shirka, ina tauhidi, ina sunna, ina bid'a. Ɗaya ko da ɗaya yake yi. In kana sunna baka bid'a, in baka bid'a kana sunna. Domin kawai biyu ne a babin addini, ko kai abin da aka ce ko kai ƙiyin abin da aka ce, ba shine ba guda biyu. To ko kai abin da aka sa ka, ka hannu da abin da aka hana ka, ko kai abin da aka hana ka ka ƙi, kuma kai abin da aka hana ka ka kuma ƙiyin abin da aka sa ka, kaga sabawa ta zo. To da aka yan uwa, mu riƙe tauhidi, mu riƙe sunna. Shine ma'anan la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. La ilaha illallah shine tauhidi, Muhammadu rasulullah shine sunna. Ana ji ko? To nan da ɗayan za mu tsaya, ragowar huɗu kawai suna su zan faɗa. Akwai sihiri. In muka ce za mu bayanin sihiri har sai mu kai safiya. Kun ji ɗaya? Bayan shirka sai sihiri, sai me? Sai kisan kai, sai me? Sai cin kuɗin ruwa, sai me? Sai cin kuɗin marayu, sai me? Sai ƙage ga mutanen girki. Kawai ka ƙage labari, ka ce wane yana zina, ko yana luwaɗi, ko yana sata, ko ɓarawo ne, ka dai yi masa sharri don ka ɓata masa suna. Sai kuma gudu a ranar yaƙi, irin yaƙin da ake a zamanin kaka gudu. Kamar yanzu yaƙin da ake yaƙi ne na cacar baki a duniya, a faɗa mu faɗa, a zagi annabi mu kare, mu yaɗa a ture, mu hankaɗa a hankaɗo. To kada mutum bala'i ya bala'i ya fita daga filin daga ya ce ya daina wa'azi. Akan wannan wa'azin za mu tafi, a kai za mu mutu. Muna nan tare da manzon Allah duk da aka juya, muna nan tare da musulunci, muna nan tare da sunna, kuma muna so Allah ya bar mu a haka, da daɗi ba daɗi. Mai san mu ya so mu a haka, mai ƙin mu ya ƙi mu a haka, wanda zai ba mu ya ba mu a haka, wanda zai hana mu ya hana mu a haka, wanda zai yabe mu ya yabe mu a haka, wanda zai mana ƙage ya mana ƙage a haka. Wannan ƙagen ma daraja yake ƙara mana. Tun da muka taso ake mana ƙage, makiyan annabi sun ba iyayensu rago, sun ba su kaza, sun ba su kaza, kullum suna kuma sai gaba take. Yasa kullum ƙarya sabuwa ake yi, wacce ta wuce sai a ƙirƙiro sabuwa. Wai dole sai an kai Ahlus sunna ƙasa. Ba aikin mu ba ne, aikin Allah ne. Mu ba mu da ƙungiya sai Qur'ani da sunna. Ko mun kafa ƙungiya, muna kafa ƙungiya ne don ta taimaka na mu Alqur'ani da sunna. Ƙungiyar mu ta Izala, ƙungiyar mu ta me suna wannan ƙungiyar ta Nadwa, duk mai ma'anarta ta koya maka kitabu da sunna. Duk ƙungiyar da ba za ta kai ka wajen annabi ba, fita. Duk ƙungiyar da ka ga ba wajen annabi za a ba, fita. Kafin ka shiga kowace ƙungiya ka yi nazari ka ce ina za ku? Mu? Ce eh. Ai mota ce ko a tasha. Mota ce a tasha. Ka ce direba ina za a ita wajen annabi, ka ce to a sa na ci.
In ka ga ana tafiya ka ga a ce direba nan straight shi ne wajen Annabi, na ga an yi kwana, ce ai da za mu biya ne, to a sauke, bari jira wata mota. A to ai kwana, bayan kai ka san hanyar, shi direban ya san hanyar, ku fasinjan ba kun san hanyar, sai kuka ga yayi kwana, ci tsaya tsaya tsaya, ina ta za mu biya, ci a ai ba bi, ai a miƙe aka rama kalla ko mu sauka. To shine duk ƙungiya mota ce, shiga a tafi, amma za a wajen Annabi. Dan ba ka tafi a ƙasa ba akwai wahala, gara a cikin mota ko da jama'a da yawa, wani da ruwa, wani da faki, wani da kaza, ana tafiya ana taimaka juna, ana hira, ana jin daɗi. Shine amfanin ƙungiya. Ƙungiya amfaninta ta sauƙaƙa maka zuwa wajen Annabi, ta taimaka maka ka isa wajen Annabi da wuri, ta wayar da kanka bisa ƙwaƙƙaɓin ɗariki, abubuwan da za su tare maka hanya, ta nuna maka inda rami yake, ta gaya maka inda tudu yake, ta nuna maka wajen kwana da wajen hatsari, ko a tafi daidai wa daida. To shine amfanin ƙungiya. Duk ƙungiyar da za ta kai mu wajen Annabi mu shiga, wacce muka ga ba za a wajen Annabi mu fita. Da shiga ƙungiya da fita duk ba da kalmar shahada ake yi ba. Kafin ka shiga kowace ƙungiya kai musulmi ne, in ka fita ma kai musulmi ne. Ko? Dole haka amfanin ƙungiyoyi, kun ji amfanin ƙungiyoyi, kun ji amfanin shiga ƙungiya. Ƙungiya amfaninta ta kai mu wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa jagorancin sunna. Wannan shi ne ake cewa ƙungiya. To jama'a, kowa ya lissafa ya gani, kana shirka? Kana tsafi? Kai matsafi ne? Ka taɓa kashe wani? Ko ka yi dalili an kashe wani? Ka ci dukiyar marayu? Wannan abu kwanan nan ma wai a Kano, wai miliyan 350 na marayu ya bata a hannun alƙalai. Miliyan 350 ya bata na dukiya a hannun alƙali. Kai, wannan abu wallahi ranar da na ji sai da na kusan awa 1 ina zazzaɓi. Dukiyar maraya miliyan kuɗin Najeriya 350 a danka a hannun alƙali a ce sun bata, wai kuma wai amfani aka yi wai da forgery na rasit aka fitar da kuɗin. Ka duba wani rainin hankali. Malam, an je lahira akwai kallo. Yanzu cin dukiyar marayu manyan 'ya'ya suna ci, abokai suna ci, kotuna suna ci, kai wata ran ƴan uwan uba, kai wasu malamai ma suna ci. Domin na taɓa zuwa za a yi wankan gawa, bayan mun yi wa mutumin wanka sai aka ninke babban riga guda huɗu. Mu da muka yi wankan sai aka ce mana wai ga manyan rigunan su guda huɗu. Na ce, kamar yaya? Nawa yi riguna? Aka ce na mamacin ne. Na ce, to waye ce ba? Aka ce ai haka ake nan. Ai duk wanda ya zo ya wanka sai a ciri babban riga ta mamacin a bashi. Na ce lalle ya sa wuta balbal. Na ce a mayar. Kun ga sadaka uku da sadaka bakwai da ta 40 da ta shekara, idan a cikin kuɗin ku kuka yi to sunanta bid'a. Idan kuma a cikin kuɗin mamacin kuka yi sunanta wutar jahannama, kun cuta balbal. Duk wanda ya ɗebi kuɗin mamaci ya yi sadaka uku, ko ya ɗebi kuɗin mamaci ya yi sadaka 40, ko ya ɗebi kuɗin mamaci ya yi sadaka bakwai, ko ya yi na shekara, ba a ɗaukan kuɗin mamaci a yi masa wani abu. Kai, matar da za ta yi ta kaba ma ba a yadda a ba ta kuɗin mamacin ba, sai dai a ba ta rance kafin a raba gado. Ga muku wannan ku sani. Kwana 100 ɗin nan da za ta yi da 20 da 30, kwana 130 ɗin da za ta yi tana ta kaba, wata 4 da kwana 10, ba a ba ta kuɗin mamacin. Ko ta ci da kanta, ko wanda su ci da ita, ko a raba gado a ba ta ta ci, ko a ranta mata kafin a raba gado. Akwai manyan 'ya'ya da sai su ci gaba da hawa motar mamaci, su ci gaba da cin abincin mamaci, su ci gaba da sha tufafinsa da zuwa kanti suna juya dukiyarsa suna ɗiba riba a ciki ba tare da izinin ƙananan ba, ba tare da amincewarsu ko sa hannunsu. Duk wuta balbalci. Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
To kun ji fa, wanda ya ci dukiyar maraya ya ci wuta balbal. Yau cin dukiyar maraya har alƙalai ma ci suke yi. Kuma Allah ne ya tona asirin wasu alƙalai masu cin amana. Kusan shekaru 5 ko 6 da ya wuce, na taɓa magana lokacin da aka cinye wa marayu miliyan 50, sai ƙungiyar alƙalai ta maka na a kotu. Wai da fito da janye magana ta ko kuma in fuskanci shari'a a gaban alƙali. Ni kuma ina da hujjar da nake nace ba zan janye ba. Aka ban awa 24. Ku shiga ce da Allah na yi kuskure, alƙalai ba su ci miliyan 50 ɗin nan ba, na janye magana ta. Na shiru. Awa 24 ya wuce. Aka ce an ƙara maka awa 24. Na shiru. Aka sake ƙara awa 24, na shiru. Sai kuma ni ma na ji shiru, sai na shiru. Na ci gaba da wa'azi. Ashe barazanar banza ce. Malamai kun cinye mutane kuɗi ku ce ba za ku yafe ba. Dukiyar maraya yanzu ganima aka mai da ita. In an raba ɗin ma aka ce wani ungwari ke. Allah ya ce an baka riko, na san halinka, ko kana da shi ne ko baka da shi. Wa man kana ganiyan.
فمن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف.
Kaga Allah ya ce in kai wadatacce ne aka baka kuɗin marayu kaka ci. Amma in baka da hali, dinga juyawa a cikin riba kana ɗiba don ka ji daɗin rikewa. Fa iza dafa'tum ilayhim amwalahum fa ashhidu alayhim. Allah ya ce ranar da za a ba da kuɗi sai an zo da shaidu da takardu da duk yadda aka raba kuɗin a gabatar wa yaron. Kai yaro, lokacin da babanka ya mutu kana shekara kaza, ni aka ba ajiyar kuɗin ka kaza ne, gashi a rubuce, ga sa hannun wanda ya bani, ne ta juya kuɗin, ga ribar, ga uwar, ga uwar da aka sai maka, ga yadda suka yi, dukkan lissafa gaba ɗaya, na baka sati ka je kai nazari ka sa hannu, ka mai mata kuɗin sa kenan. Allah ce ni to ni ne babban shaida, ni kuma na san wanda ka ɓoye. In ka ɓoye. Akwai wanda yake da mata uku, sai ya mutu da daddare kamar 11. Amarya za ta yi ƙara, sai kuma ta tsaya. An tabbata ya mutu, ce ta tsaya, mu shiga mu ɗiba ta. Suka shiga suka buɗe wata akwati suka buɗe kuɗi, ko ce ta ɗiba ta. Kun gama, an shirya, an shirya, an ɗiba, ya isa ka, ya isa ka. Suka ce to mu shirya, wa za ta fara? Cike fara. Sannan suka sanar da duniya cewa ya mutu. Bayan kowace ta ɗiba ta ajiye. Kan na da na raji. Akwai wanda fa ya rasu, ya rasu kafin a gama shirya shi, har yara sun fara rigima akan motoci, wa kowa wacce zai ɗauka. Akwai wanda kuma kafin a yi bakwai har an fara waya da matarsa da wani akan waye ya kama. Salamu alaikum hajiya, Alhaji ya mutu ko? To ina face. Kai ka bari mana ai bakwai. Ai Alhaji, kada wani ya riga ni ne. Ka bari ai bakwai. Allah addini nan ban ba shi ka riƙe, wallahi ka shiga uku. Jama'a, in muka ce za mu ɗauki abubuwan nan guda bakwai, kowane ɗaya wallahi ba zai ishe mu ba. So in ka faɗaɗa shi sai mu kwana muna yi kuma ba mu gama bakwai ba. Amma dai kun fahimci cewa akwai saƙonni guda bakwai, zan dunkule su. Shirka, kada kai shirka, Allah ka tsare mu kan shirka. Sihiri, tsafi, Allah ka samu mutum muna tsafi. Kashe wani ko dalilin kashe wani, Allah ka samu zama dalilin mutuwa wani ba gaira ba dalili. Cin dukiyar marayu, Allah ka tsare mu kan mu ci dukiyar marayu. Cin kuɗin ruwa, Allah ka tsare mu da kuɗin ruwa. Ƙazafi da ƙage da sharri ga wani bai yi ba, bai ji ba, bai gani ba, Allah kaka sa mu wani ƙazafi, kaka sa a yi mana. Gudu a ranar tara addini da kare shi, Allah kaka sa mu gudu a filin daga. Duk da ake daga kare sunna ko kare addini, Allah kaka sa mu ja da baya. Wannan su ne sakonnin guda bakwai. Abin da na faɗa daidai, Allah ya ba da lada. Inda ne kuskure ko da tuntuɓan harshe, Allah ka yafe mu. Wanda kuma ya ji, muna nan har gobe. Wanda ya ji a cikin jawabi na akwai wani kuskure ko wani abu da yake buƙatar gyara, amana ne ya gyara mu, ni kuma amana ne in gyara mu. Kan na tafi wani ya ce ka ji a jawabin malamin na ya ce kaza, bayan kaza ɗin ya saba kitabu da sunna. Ina nan har Litinin. In ka ji wata magana da na faɗa wacce ba ta da dalili ko ba ta da sunna ko ba haka take ba, in na tafi ka faɗa, to kai ba gaskiya kake so. In gaskiya kake so, ga adres ɗina na malamin nan, Da wancan ma da duk malaman nan sun san inda na sauka. Sai ka zo ka yi mun bayani. In na ji kuskuren ne da gaske, ni da kaina zan zo riƙe su nan ce, jama'a, wa'azin da na yau na yi kuskure, ko na yi mantuwa, ko na yi katobara, ko na yi sakin baki. Don haka wannan gurin a gyara shi, kuma Allah ya yafe mana. Ni wannan a guri na ba wani abu ne mai nauyi ba. In ce muku na yi kuskure, ni waye? In ce muku na yi kuskure, ko in ce na karu da wani, ko wani ya fahimtar da ni wani abu da na fahimta ba daidai ba, ni wannan mai sauƙi ne a guri na. Ko ba na jin wannan yana ƙara mun komai ko ya rage mun komai. To Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya karɓa mana, Allah ya kuma ya saka kowa da alheri. Yan uwana, ku da kuke ta zaro kuɗi, a ce a kawo yan kaza kaza, a kawo, a kawo yan kaza kaza, a kawo. Wannan ba Allah ya iya faɗakar da mutane su ba da taimako saboda Allah. Ba da saka ma da alheri. Wallahi taimakon ku yake yi. Wannan abin da ake kwakulowa kaɗan kaɗan din a zo a yi wa'azi, a ciyar, a karantar, a yi kaza, a yi kaza, shi za ka gani ranar alkiyama. Duk wanda abubuwan da muke ta sawa mu samu ci mu sha, duk kashin sa ake yi. Manzo Allah an yanka rago a gidansa, na Aisha ta ba da shi sadaka, ta aje cinya ɗaya. In mu ne yanzu wallahi sai an sake ta man ba sa. Ina rago na ta sha raba makota dan ba ki da mutunci. A ragon na za ki raba makota, to nawa kika rage mana? Saura cinya. Ye? Shi a kan sai ce Allahu akbar. Rago ya tafi lahira banda cinya ɗaya. Kun ji wani irin tafsiri. Ragonmu yana nan a lahira cikakke amma ba cinya. Yake nufi kenan? Wai wanda ya fita wajen shine namu a lahira, wanda muka cin kuma shine a duniya. Wani malami mai fasaha ya mana wani irin tafsirin hadisi da shi zai riƙe mana. Yace kai da kake da abokai guda uku, uku kawai, sai aka kai ka kara kotu, sai alkali ya ce, kai, na san kana da wasu abokai guda uku, kullum kuke tare, to ka kira su su zo kotun nan nawa su ba da shaida, zan ƙyale ka. Shikenan, kace shikenan, shikenan, kace shikenan. Sai ka zo ka samu abokin ka na farko, da Allah abokina wanda muke tare kullum, ina so da Allah ka je kotu ka ba da shaida za a ƙyale ni. Sai ce gaskiya ba za ni ba. Saboda me ba za ka bai? Ce wallahi ba inda za ni. Duk da wanda muka yi da kai, ce duk da wanda muka yi ba matsala kan shiga ba, me nawa a ciki? Aboki ce ya aboki, ba za ka bai? Ce ba za ni ba. Shi ke nan mun bata, ce mun bata. Mun rabu, ya ce mun rabu. Ba ni ba ka, ya ce ni ma ba ni ba. Ka ji abokin farko, wani aboki ne. Aboki na biyu sai ka ce ana son za a yi min shari'a a kotu, an ce in kawo ka shaida. Sai ce mu je. Ana zuwa bakin kotun sai ya tsaya. Ka ce shigo, ya ce ba zan shiga ba. Shigo, ya ce ba zan shiga ba. Ai iyalin za to an baka shiga ba amfani ce, to ai na zo shiga ne ba zan ba. Sai tsaya ana. Ka ji abokin ka na biyu abin da ya ma. Aboki na uku sai ya ce mu je. Kuka shiga, ya je gaban alƙali ya ba da shaida. Lalace abokan da na uku, in kana da hankali wanda ya kamata ka ba muhimmanci? Na ƙarshe ko? To bari ku je da suke. Sai ce ya tuba ulmayyata salasu, mayyita salasu. Abu uku yake bin mamaci. Fa yarjul ithnani wa yabqa alwahid. Sai biyu su dawo gida, ɗaya ya tsaya. Domin zai dawo mai zai tsaya? Sai ya ce akwai aikinka, akwai dukiyarka, akwai iyalanka. Kun ji uku? Wanda ba za shi ko ina ba bayan mutuwarka shine dukiyarka. Wa kuka taɓa gani an binne da kuɗi musulmi? Wa kuka taɓa gani an ɗauki jakar CD ko jakar gwal ko naira ko sterling pound an je an saka a kabarinsa? Na? Daga nan za a bar dukiya. In ma da zobe mai kyau cirewa ake yi, a cire hula, a cire rawani, a cire komai, a kawo fari a yau mutum sutura da shi. Kun ga wannan shi ne dukiya. Wanda ya ce ba inda za shi ɗin nan, to shi ne dukiya. Wanda ya ce mu je bakin kotu shi ne iyalanka, su suke da saraka ka ina? Bakin kabari, amma ba za su shiga ba. Masoyinka a ranar shi ne mai cewa a ƙara ƙasa. Masoyinka shi ne mai cewa a toshe can. Ƙara ƙasa, kai, ƙara ƙasa. Kaga can gurin ya ɗan ƙara, yawa, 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 nan daidai ne nan ƙara. Shi ne masoyi, wanda ya ƙi shiga amma yana cewa ƙara ma ƙasa. Su ne masoyanka da iyalanka. Wanda iya da bi ka ciki shine aikinka. Idan Allah yanzu a muka fi munanawa a cikin rayuwarmu, aikinmu.
Wanda zai bi mu kabari shi muka munanawa. Wannan hadisin sai mai hankali zai gane shi. Allah ka gane da mu, ka raya mu akan tauhidi da sunna, ka raba mu da shirka da biɗa. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya Allah, ka biya wa kowa bukatarsa. Duk wanda yake da wata damuwa a nan, Allah ya yi masa. Wanda duk yake da baƙin ciki a nan, Allah ya yi masa. Wanda duk yake da ciwo, Allah ya yi masa. Wanda duk yake da wani tashin hankali, Allah ya raba shi da shi. Wanda yake da arziki, Allah ya tsare masa. Wanda ba shi da shi, Allah ya ba shi. Wanda yake da aure, Allah ya musu albarka, ya zaunar da su lafiya da matarsa. Wanda yake da aure yake da tashin hankali, Allah ya shirya su da iyalinsa. Wanda ba shi da aure, Allah ya ba shi da ƙwarai. Wanda yake baƙo ne, Allah ya ba shi buƙatar da ya zo nema, ya mai da shi inda ya zo lafiya. Wanda yake iyayensu suna da rai, Allah ya sa su cika da imani. Wanda iyayensu suka rasu, Allah ta'ala ya kai rahama kabarinsu. Waɗanda suke da ‘'ya'ya masu ladabi da biyayya, Allah ya ƙara musu ladabi da biyayya. Wanda suke da ‘'ya'ya kangararru, Allah ya shirya da su. Wanda suke da ‘'ya'yan da za su wa aure, Allah ya sa su samu miji na ƙwarai. Duk kowa sana'ar da yake da aikin da yake na kirki, Allah ya sa masa albarka a ciki. Allah, muna roƙonka ka raya mu akan sunna da tauhidi, ka kashe mu akan sunna da tauhidi, ka tashe mu a tutar sunna da tauhidi. Allah, ka raba mu da shirka da biɗa. Allah, ka sa kar mu mutu muna shirka muna biɗa. Allah, ka tashe mu cikin masu biɗa da masu shirka. Allah, ka raya mu rayuwa mai kyau, ka ba mu ƙarshe mai kyau, ka sa mu gama da duniya lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.